Sahabbai sun rabu da mata.
Na'am.
Sahabban manzo Allah sun rabu da mata, manzo Allah ya rabu da mata, sahabbai kuma sun rabu da mata suka yi aure. Shi yasa akwai wanda ya min tambaya kamar shekaran jiya ne, ana min tambayoyin na manta, Ustaz ku ta Jot muna ba da jawaban tambayoyi don yanzu muna samun matsala da yawa da waɗanda suke tambaya sun bar muna tambayan ma don wai ba mu tanka su. Yace malam wallahi matsala nake samu aure, wallahi akwai problem, amma in zan rabu da auren nan ina tsoro. Tsoron wa? Tsoron mutane. Lafiya. Aure halali ne, rabonsa kuma halali. Manzo Allah ya daura aure yayi saki. Wallahi ana iya wani rabon auren nan shine mafi alkhairi kan namijin da na mace. Wannan ba problem ne, iyayenmu duka sun yi aure sun saki. Kaga wanda zai takura maka ma shi ma wani ma an sakin mai shi.
Sise.
Sakin aure ba batun aibi ba ne, ana ɗauka ne a shafa da mutane kashin kaza. Jikan manzo Allah Hassan an yi bayani sakin sa, ko da yake akwai riwayan da yake wannan karya ne, amma babu shakka Uthman Al-Hasan ya sake mata da yawa. Ya sake mata sun fi 50.
Oyo.
Ya aure ya sake, ya aure ya sake, ya aure ya sake. Har suka ce baban shi ya hau minbari ya ce wanga ka kuri karɓa shi mata. Suka ce in ya sake gobe mun kara mai.
Allahu Akbar.
To wa bai ne bai san jika manzo Allah da Allah ko kai ba malai saka ai ko ni na bayar nawa. In ya sake na farko shan ce ba ku dace ba ne, karɓi wanka kara. Ya kare ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shan gama ta don da su dace. Amma kaga wannan cikin kunci ko tana cikin kunci, auren nan zaman nan ba alheri, alherin shi ya kare, amma saboda waɗansu mutane biyu ko uku shi kuna wahala. Eh, shi kuna wahala. Kuma wallahi a gwada muna manyan zangon ga cikin manya da maluma wani bai sake mata ba, akwai shi. Dewa sun sake matansu, dewa sun sake matansu. Ba su ba, sahabbai sun sake mata. Sa'an nan kuma manzo Allah ya sake mata. Akwai wanda manzo Allah ya aure ta, ran da ya aure ta ran ya sake ta. Nan kai cikin kuma shi ai magana ya same ka. To amma ba ana son sakin ba ne, mun gane ko. Amma in ya kai la haula wala quwwa, in an yi kaka mai da shi wani abin zarge ka zauna kana ta babatu kai. Mun gane karatun ko? Kuma aure haƙuri ne. Wallahi aure, kun ga auren ga in baka da haƙuri ba kyau, kullum ka sake.
Sise.
Don ko da yaushe akwai maganar da in ka ji ya ce a wanga ban yadda kin tafi. Amma wallahi in kai haƙuri, ita da kanta ta da na sani ta ba da haƙuri kan magana. Don kalaman mata ba kyau, suna maganganu malam, suna maganganu.
Sai.
Suna magana o muka safa. Allah ka saya kana kallo kamar ni fa ake gaya mun ga magana, ta ce an gaya maka.
Allahu Akbar.
Kana saye kana kallon ta. Shi ka ajibrawo. In baka da haƙuri zo ka saki. Yasa haƙuri, iyayenmu kullum an daura aure shi su ta ce mana kaman auren ga haƙuri baka ganewa, shi an fara samun saɓani kake gane maganar da suke gaya maka. Shi yasa ku ta haƙuri, in kai haƙuri wallahi kun jima sosai. Mun gane, ina muna haƙuri da ba mu saki auren. Hakuri sosai. Ya kamata in an daura aure guda ya zama wawa, guda ya zama mai wayo. Kullum ya kamata gidan nan ya kamata akwai wawa, akwai mai wayo. In ma ita ta zama wawiya, kai ka zama mai wayo, ko kai ka zama babban wawa, ita ta zama mai wayo. Kuma wawan nan ba wai za ta ce maka kai wawa ba ne, kai zama da kanka abin da za a ga maka waje baka yadda, an faɗi gida shi ka ce kin ga maganar kin ga inda waje ne wallahi kai ya fita.
Sise.
Amma tun da ke ne ba wani magana, ke dai ki kurum. Akwai abin da an gaya maka waje baka ji, baka yadda, amma an gaya maka gida har shi ka salbit ka kara Allah kiyaye ki magajiya. Kuma an ga yanzu aka gama cin ubanka, kuma a barka duka kuma ka ta hau bayanka a kuma taka a tafi. To wurin ake gane mazaje, wurin ake gane mazaje. Shi sa a ta haƙuri. Amma in Allah ya kaddara abin ya faru, ku bar aibata ƴan wayonku da shi. In ka ji wani ya samu masa, domin wallahi bayanin aure ba wanda zai san shi, shi Allah.
Sam.
Akwai mai magana, akwai wanda bai magana. Wani in an sakin aure yana magana, na mace ta yi magana, namijin bai magana.
Wani namijin na magana, na macen ba ta magana, lafiya don rufe asiri. Ta wannan kuma mutunci ne sosai. Mu duka Allah rufa muna asiri. Ku bar bari kuna ƙananan maganan kuna kuntata ma ƴan wayanku cikin rayuwa. Shi yasa kaga in mutum ya sabule ya shiga cikin turawa, shi ya ce kai kamar malam ya samu kanshi, domin ya shiga wurin da kowa ba ruwan shi da kowa. Amma kunan ko kusfa aka shiga ka kama hannun matan ka shiga kusfa, to suna ciki. Suna ciki, ɗakin ka ne.
Allahu Akbar.
Yanzu yanzu suna ciki. Suna ciki. Ba kunya ba tsoron Allah. Kai ne ba kunya ba tsoron Allah. Allah ya kare mu.
Amin.